A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala, yau kuma da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, ga mu ɗauke da wani babban sirri mai girma wanda 'yan uwa za a yi amfani da shi a ji daɗi da izinin Allah. Wannan sirri, kamar yadda 'yan uwa suke gani, na tona ma ɓarawo asiri ne. Idan ɓarawo ya yi sata, ya ainihin dawo da shi, ko asirinsa ya tonu ko bala'i ya cin masa da izinin Allah. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, a baya mun kawo sirrika masu girma. Eh, lallai insha Allahu ta'ala, kamar yadda akwai sirri na ru'yatul sariqu, akwai wanda ake yin ainihin mafalkin ɓarawo, ko wanda ake ainihin sanin sunan ɓarawo, ko ka gan shi ido da ido a cikin mafalki, ko ka kira shi da kanshi ya zo da kanshi. Amma ba mu ainihin fara kawo ire-iren wannan sirrika ba, kamar ajaibu na ɓarawo wanda idan ya yi sata aka yi, sai kamar aka tara waɗanda ake zargin su, sai a gan shi ya zo yana cewa shi ne, shi ne, shi ne, kuma bai san shi bai yi ainihin faɗi ba, amma za a ga yana cewa shi ne, shi ne, amma shi bai san yana faɗi ba. Insha Allahu ta'ala dai ban fara kawo ire-iren waɗannan sirrika ba. To amma idan 'yan uwa suka ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa, insha Allahu, inda wannan channel bata kai ba, insha Allahu ta'ala za ta kai cikin yardan Allah. Saboda haka 'yan uwa, shi wannan sirri na idan aka maka sata, to za ka yi amfani da wannan sirri cikin sauƙi, za ka ga kayanka ko asirin ɓarawon ya tonu ko bala'i ya cin masa idan bai kawo ma kayanka ba da izinin Allah. Wannan sirri dai mujarrabi ne ga 'yan uwa almajirai insha Allahu ta'ala. Saboda haka 'yan uwa, kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, a kullum muna roƙon ku, muna roƙon ainihin alfarma shine a danna subscribe a wannan channel domin wannan channel ta samu ɗaukaka da girma ta yadda za mu na yin wasu abubuwa wanda a yanzu ba za mu iya yi ba. Idan ka danna subscribe, to ka zama ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka kenan. Hakan shi zai kawo haɓaka na wannan channel mai albarka. Ka danna like a wannan bidiyo shine zai sa wannan bidiyo ya kama yaɗuwa a duniyar YouTube. Ka yi sharing shine zai taimaka ma 'yan uwa almajirai wa'inda ba su samu ba da izinin Allah. To 'yan uwa, ga yadda ake wannan sirri. Idan aka maka sata ko aka kawo ma case na sata, to kada ka yi wani tantama ko gaggawa, ka yi sauri, ka yi ainihin ɗaukan takarda, ka rubuta wannan hatimi da kake ganin shi, sai a yi laya, sai a yi ainihin ratayawa a inda aka yi satan, kamar gidan da aka yi sata ko ɗakin da aka ɗauki abun, sai a yi ainihin ratayawa. To wannan dai sirri dai ajaibu ne, 'yan uwa sun sani, ta yadda za a ga wa'innan kaya cikin sauƙi, ɓarawon da ya sace su zai yi gaggawan mai da su. Saboda haka 'yan uwa, a yi amfani da wannan babban sirri. Wannan babban sirri, komin shirin ɓarawo, wallahi komin shirin shi, idan ka yi amfani da wannan sirri dole sai ya dawo ma da kayanka, asirin shi sai ya tonu da izinin Allah. Saboda haka wannan sirri mai girma dai 'yan uwa mun ba ku shi. A nan za mu dakata. Ga 'yan uwa kuma masu neman izini, a dukkanin sirrin da muka bayar yana da izini ga wanda yake ya yi subscribe a wannan channel mai albarka, kuma ya yi liking, ya yi sharing, to ya samu cikakken izini daga gare mu ga wannan sirri insha Allahu ta'ala. Dukkanin wani sirri da muka saki, idan kana buƙatar izini ba sai ka mana magana ba. Da ka yi subscribe a wannan channel mai albarka, kai ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka ne, kai liking a bidiyon, kai sharing nashi, to shikenan ka samu cikakken izini da izinin Allah. To saboda haka yan uwa, nan za mu dakata, a nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna liking a bidiyo, kada a manta da subscribe ga wanda bai yi ba, kada a manta da yin sharing zuwa ga yan uwa domin a amfana.
Ga masu neman ƙarin bayani za su iya comment ko su muna magana ta WhatsApp ta wannan number. Insha Allah ta'ala zan mai da ansa su da izinin Allah. A nan za mu dakata insha Allah, sai Allah ya ƙara dawo da mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ma assalam.